Assalamu alaikum. Abin da zan ce kan tambayar da kai shine wannan shekarai ba mu taɓa samun teams ɗin da za su zo su buga ba kamar wannan shekarai. Muna da team kamar 33 wanda suka zo daga wurare da yawa na ƙasai: Lagos, Port Harcourt, Ibadan, Kano, Kaduna, duka wa'annan teams ɗin daga Abuja sun zo, za su zo su buga. Kuma ba mu taɓa samun teams ɗin da za su buga Nigerian Cup ba suka kai har guda uku. Duk shekara za ka ga biyu ne. To wannan shekarai, tsakani ga Allah, muna son mu yi mu tuna da lokacin da aka fara buga Nigerian Cup, shekara 100 kenan, saboda an fara 1924, yanzu kuma gashi 2024 muke, shekara 100 kenan. To shi ya sa muka ce to mu ƙara shiryawa don mutanen Katsina. Yanzu wanda ya fara ganin lokacin da aka fara polon yanzu kaɗan ne zaka iya iskewa. In ma ka iske su, zaka ga kila ba su iya komi a gidajensu. To shine muka ce mu tada tarihi, mutanen da ba su sani ba da wanda suka sani su ga aƙalla ga cup ɗin da ya shekara 100 wanda aka fara bugawa a Katsina, yanzu za a buga shi. Shirye-shiryen da muka yi kenan.
To, ka san shi wasan polo, kamar yadda aka sani tun can, ga waɗanda suka san tarihin shi ya zuwa yau, akwai yiwuwar ƙila akwai canje-canjen da aka gani.
Eh, canje-canjen da aka gani, ka san zamani kowa na irin da zuwa nashi. Yanzu wannan lokacin zamani dole sai ka canza sannan ka samu abin da kake so. Ka misali, abin da na baka yanzu, in ka je kamar Katsina Polo Club, za ka ga kamar club house da aka gina a da ba haka yake ba. Ɗan ɗaki ne kawai muka yi aka zauna, saboda lokacin duk abin da aka yi ana iya ganin girman shi a lokacin. To amma yanzu in ka diba da hilinmu da ke wanda muke buga wasan da shi, da shi club house ɗin, da players ɗin ma da muke da su yanzu sun sha bamban da wanda muke da su da, saboda lokaci ya canza. Na biyu, mutanen da ke bugawa a da kawai 'yan gidan sarakai ke bugawa. Amma yanzu in kana da hali a polo ka sai dawaki za ka iya bugawa. So shine canje-canjen da muka samu na yanzu. Saboda shi polo ba ana yi ba ne son a samu wani abu. Ana yi ne saboda sha'awa, ana yi ne saboda mu muna yi ne nan Katsina saboda gado da muka yi.
To, can baya ka yi bayanin akwai team teams ko kuma ƙungiyoyi waɗanda za su zo na wannan wasa daga wurare daban-daban. Akwai baƙi?
Eh, yawanci ma duk wanda za su zo gaskiya baƙi ne, saboda ka san ina jin a Katsina yanzu ba wani abin da ke tara mutane kamar polo. In ka tsaya ka gani ko training ake yanzu, in ka je hilin sai ka iske kaman an kira mutane ne su anshi abinci. Don yanzu ne abinci ne kawai zaka kira mutane ka ga sun zo gidajenka. Amma polo yanzu in ka je yanzu, daga ran da aka ce za a yi polo, mutane kullum inda doki yake zaka ga mutanen Katsina na zagaye da wurin. Ni a gaskiya abin da zan ɗauka, babu ko sallah ba ta kai polo yawan mutane ba a Katsina.
A baƙi kila akwai na ƙasashen waje.
Akwai baƙi, manyan cups, manyan teams ɗin da za su buga na Nigerian Cup ɗin. Teams ɗin guda uku, kowannen su ba wanda bai ɗauko bature ba wanda zai zo daga waje. Wasu cikinsu ma akwai wanda suka ɗauko biyu, baƙi biyu, hori biyu, wanda ba zan faɗi maka sunan ba saboda kamar tona asiri ne, sai wani ya je ya shirya yadda za a yi. Amma akwai dukkan su guda ukun ba za su iya shiga wannan Nigerian Cup ba in suna so su ci sai da bature. Kuma dukka sun ɗauko, mun shirya musu inda za su zauna, mun shirya musu duk abin da turawan ke so.
Na'am. Wato a nan wurin ina kana magana kirarin da ake mata ɗakin kara kenan, an shirya karramawa.
Mun shirya karrama su, mun shirya inda za mu ajiye su, mun shirya musu security. Ko da tunda ba 'yan ƙasa ba ne, sun zo ne mutanen Katsina su gan su. Wani kallon polon shi da yake kila bai taɓa ganin bature ya zo ya buga a Katsina ba. To yanzu wa'annan teams ɗin manya wanda za su buga Nigerian Cup babu wanda bai zo da bature ba.
To, ka san shi ɗan wasa da ɗan kallo abubuwa biyu suke jan hankalinsu. Shi ɗan wasa dai magana fili. Shi kuma ɗan kallo ƙayataccen dawaki da 'yan wasa ƙwararru. Ya al'amarin?
Watakan kamar shi Nigerian Cup yanzu wanda za su buga, ban tunani akwai abin da muke ce ma local. Local shine dawakin da ake samu kamar Afirka da babu ma ba wani ɗan dokin Najeriya wanda zai iya buga Nigerian Cup ɗin. Amma wa'annan wanda za su buga Nigerian Cup, ban zato akwai ɗaya wanda ke aka samu daga Afirka ba. Duka Argentines ne wanda suka zo da su. Wani cikinsu ya zo da doki 30, wani na da 40, wani na da 60. Su ne suka kawo saboda girman cup ɗin.
Na'am. Ka tashi gidan wasan polo, har yanzu kuma kana ma jan ƙungiyar baki ɗayanta. Ya za ka kwatanta shi wannan wasan idan ka tuna baya, musamman 'yan wasan da suke shigowa a yanzu da kuma yanayin da suke shigowa, in ka tuna kai lokacin da ka shige shi?
A yanzu duk wanda ka saya yi wasa polo Katsina na riga shi farawa. A yanzu duk wanda ka sani wanda ya yi polo na riga shi farawa. Saboda haka ina da history da ba wanda ke da shi. Dan ni na fara lokacin da duk wanda ke bugawa yanzu bai fara ba. Shi yasa ma sarki ya lura da wannan ya bani shugaban polo na Katsina. A lokacin da, kamar yadda na faɗa maka, da na fara lokacin ni ban taɓa sayan doki ba. Za a sai dawaki mu je kawai mu kama mu hau mu sauka mu yadda sandunan ma mu taya mu. Yadda ake ci da su ba mu sani ba. Amma a yanzu ba ka fara polo, ba ka fara polo sai kana da kuɗi, kana da halin da za ka yi aje doki, kana da ƙarhin taimakon dawakin. Saboda shi doki na polo riƙe shi tashi hankali ne. In ka ga yanzu da sa lokacin yanzu ne daga ta ɗan sako 20,000 20,000, to doki na iya cire na cinye uku lokaci guda. To in baka da ƙarfin riƙe doki ma polo ba zai fara da baka iya yi da shi. Amma a da sarakuna ne ke riƙewa abin da sauƙi. In ka je gidan sarki a da zaka iske doki 100, 200, to su ne ake gyarawa sai kawai mu haye mu yi polon mu mu sauka. Amma yanzu baka iya samun wannan saboda inda kake so ka buga dawakin sun yi ƙarin na Hausa. Kamar dawaki, abin da nake ni da Hausa, kamar dawakin sallah. Shi dokin sallah ya kashe hayaniya ne ya wuce. Shi dokin polo bai iya hayaniya. Hayaniyan nan ka ji doki na halbi in yana polo wallahi bai iya, saboda masifar da ke cikin polon. Kuma baka iya yin shi doki ɗaya. Dole sai kana doki huɗu zaka yi. In ka ga mutum an ƙyale shi yana doki biyu, to ƙaramin kab yake ciki. Amma in babban kab ne, kowace caka caka huɗu ce, kowace caka akwai dokin da zaka hau saboda masifar da ke cikin doki wurin polo. To shi yasa yanzu in ka tsaya sai ka ga mutum na doki 60 ko yana da 100, sai ka ta mamaki. To in ba haka ba, ba iya buga babban kab.
To, kai ana ta maganar babban cup, wato musamman shi wannan kofi na Najeriya wanda shi ne ake ta shirye-shirye wanda za a yi bikin da zai ba da mamaki kuma ya ba da tarihi. Amma sai ba mu ji ka ambaci ƙungiyoyin da za su buga shi ba.
Wa'anda za su buga shi yanzu wanda muka samu, akwai tim ɗinmu na Katsina shine Max Air. Akwai na Honorable Hadi Sirika shine Lintex. Wannan Lintex ba, akwai Lintex na Jos. Na Hadi na shafa da su Rubicon. Rubicon, akwai Rubicon, akwai Lintex, akwai Max Air.
Marcon fa?
Mark shine wannan Lincoln ai.
Okay.
Eh.
So su ne dai tumatumai uku ne ƙila in muka fahimci ka wanda za su kara.
Su za su kara, kowa zai buga da kowa. Sannan ƙarshe ran da ake final, wanda ya ci za ya buga da selected, wanda shine muke kira Dikko Memorial Cup. Za a zaɓo cikinsu sai su buga da wannan tim ɗin da ya ci.
To kenan yanzu hannun wa yake kafin a buga?
Yanzu yana hannun Max Air. Wanda muna roƙon Allah ya ƙara ba mu shi saboda tim ɗin ne na Katsina.
Na'am. To akwai maganar ɗa'a da maganar tsaro. An tanaji waɗannan abubuwa?
Eh, gaskiya wannan shekarar mun yi abin da ba mu taɓa yi ba saboda police ɗin da muka nema hilin, kamar yadda na gaya ma cewa Katsina ba inda ake kallon polo a duniya, ba wai Najeriya ba, a duniya ba inda ake kallon polo kamar yadda ake kallo Katsina. Duk inda zaka je duniya zaka ga ana kallon polo, amma bai kai yawan mutanen Katsina da ke kallo ba. Duk ɗan wasan da ka sani a Najeriya in zai zo, in ka ce mai Katsina, to ya san abin da zai zo iske, saboda mutanen Katsina ba abin da suke so sai polo. Shi yasa mun shirya security Duk abin da ka sani da security da yadda za a yi da mutane, yadda za a zauna hilin, duka mun shirya. Muna roƙon mutane su zo su gani yadda za su taimake mu, saboda sai sun taimake mu. In mutane muna tsarewa saboda baƙi da za su zo, mutanen kuma ba su ba mu goyon baya ba, to akwai rikicin da zai iya tashi, wanda muna roƙo in Allah ya yarda za mu yi polo mu cikin lafiya a gama lafiya.
Na'am. A kamar da ka yi dama, ita Katsina ita ce mabuɗi na gasar polo na wannan shekara. A matsayinka na shugaba na ainihin ita wannan ƙungiya, ka tanadi 'yan wasan da za su ci gaba da bugawa a bayan an gama wannan?
Eh, Katsina dama duk yadda ka ga mun ce August ɗin nan cikin ruwa, tun Dikko lokacin yanzu cikin ruwa, saboda hilinmu yana da wani al'ajabi cewa duk ciyawar da ka gani a cikin hili ba mu muka shuka ta ba. Da ruwa ya sauka tito za ta hito tun lokacin Dikko. Saboda haka shi yasa ba mu yadda mu yi wani lokaci mu yi polo cikin wani lokaci banda August. Tun lokacin Dikko ba mu san wani irin saddabaru suka yi wurin ba, amma in ka zo da ka zo filin polon Katsina za ka iske shi kal ba ko bisa. Amma da ruwa ya sauka za ka ga in ka je yanzu ka iske ka ga kamar shuka muka yi. To shi ne muka shirin muke yi a August, kuma shi ne kamar mabuɗi na shekara a shekarar polo, cewa ka a fara Katsina, sannan yanzu da an gama Katsina Kano za a, daga Kano za a tai Kaduna. To dama yadda ake yi, kamar yanzu Kano ta kama mu teams, Kaduna ta kama mu teams, to Katsina ma za mu shirya teams ɗin da za mu kai musu. Lagos ta zo, in lokacin Lagos ya zo za mu ji, in Port Harcourt ta zo, lokacin da Port Harcourt ta zo za mu ji, haka ake yi.
Wato dai biki ne a taƙaice.
Biki ne. In ka zo mani zan zo ba, in baka zo mani ba ba zan zo ba, saboda in ka kalla yanzu kuɗin da muke kashewa na transport saboda diesel, ba za ka zo kawai ka sa dawakin ka ba ka tai Yola, Yola ba ta zo ba, ko ka tai Bauchi, Bauchi ba ta zo ba, ko ka tai Jos, Jos ba ta zo ba. Amma duk wanda ya je ma ko nawa za ka kashe sai ka daure kai ma ka kashe ka je ka je mashi, saboda shekara mai zuwa shi ma ya ƙara dawo maka.
To a ƙarshe mun sani ba ko kana da wani saƙo.
Saƙon da nake da shi shine don Allah don Annabi mutane ina roƙon su su zo kallon polo. Sannan kuma ɗa'ar da aka san mu da shi da girman Katsina da aka sani, don Allah don Annabi a mu tsaya mu lura da cewa baƙi ne muka kira. Ana mamu kirarin cewa mu Katsinawa muna son baƙi. To don Allah don Annabi mu hito ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu ga yadda ake polon nan, mu ga mutanen da suka zo baƙi, sannan kuma mu mutunta su. Kada a je hilin polo wani rikici ya kama ka da wani. Muna da jami'an tsaro, in wani abu ya faru ka yi ƙoƙarin yadda za a yi mu sani don mu tsaida. Ina roƙon mutanen Katsina kuma ina invite mutanen Katsina su hito su ga polon da ba su taɓa gani ba a wannan shekarar in Allah ya yarda.
Allah mun gode ƙwarai.